So kin ga shi kuma yana da secondary school. Maybe zai aure ta, so iliminta ya fi nashi yawa. So kin ga za a ce za ta maka wayo, miye miye, duk abin da ka samu, ba za ta kula da iyayenka ba, za ta raba ka da ƴan uwanka, ƙawaye, abokai, waye waye. So kin gani shine matsalar da ake samu gaskiya ta ɓangaren iyaye maza.
To idan na ƙara dawowa kan kanki, ke a naki ra'ayin, za ki so ki aure namijin da ke kin fi shi karatu?
Eh to, gaskiya zan so, ba zan so ba. Saboda kin ga dai na ɗaya ilimi yana da daɗi, saboda ko ba ni ba, yara, idan aka samu yara, so kin ga abin yana da daɗi. Maybe yaro zai dawo gida ya zo da homework, maybe ni aiki ya min yawa, zan je, to ka je gurin daddyn ka ya koya maka. So kin ga wannan abun shi ma gaskiya yana da daɗi. To ka je gurin daddyn ka, daddyn ka ya rasa me zai ce ma yaronsa. To kin gani kuma abun ba daɗi. So amma idan dai ka aure dai wanda dai ya ɗan gaba da secondary school haka, so kin ga abun zai ɗan fi.
Sai nake gani kamar mafi yawancin mata wasu suna so su aure wanda ya fi su ilimi, ba wai dan irin waɗannan abubuwan ba, kamar na taimakawa yara da sauransu, ko kawai dan dai su burge. In an zo bayani ko labari, a ina ta samu miji, a ai shi ma ya yi ilimi, ya yi masters, ya yi PhD, ya yi kaza kaza. Sai nake ganin kamar